C'est bon, c'est bon. To, yauwa jama'a masu bibiyan wannan gida mai albarka Hausa Bakwai. To, kamar da muka muku alƙawari, mai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya iso ƙasar Kamaru. Yanzu haka muna ainihin tashar sauka da hawan jiragen saman Douala, Yaoundé kenan, wato Nsimalen. Yadda kuke gani yanzu haka yana nan tare da ainihin tawagarsa, wato ƙarƙashin jagorancin Honorable Ali Bashir, wato madugun uban tafiya. Muna nan a wato wani waje da aka keɓe na musamman domin tarbar wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP na ƙasar Najeriya. Yauwa, kuna kallon shi yanzu haka nan kai tsaye yana zaune, inda yake tattaunawa da wato tawagar madugu uban tafiya Honorable Ali Bashir kenan.
Lokacin ina gwamna, sai muka zo za mu tafi Uganda, na kai yara Uganda.
Haka, haka.
Sai jirgi ya tsaya.
Haka ne.
A nan muka sha mai.
Allah sarki.
Amma shi kenan.
Ga kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda suke gaisawa tare da tawagar Honorable Ali Bashir kenan. To, Alhaji Muhammadu Yakubu, wanda shi ne wato mai tsare-tsare dangane da wannan zuwar manyan baƙi ƙasar Kamaru, wato hulɗa ne na dangantaka tsakanin Kamaru da kuma ƙasar Najeriya. Duba da waɗannan manyan baƙi waɗanda ba mu saba ganin su a ƙasar Kamaru ba.
Lokacin da aka haɗa babban taron Hausawa a ƙasar Kamaru, ni da tarihi ina kamar lokacin ma da na je, ana ce muku muna da janar a Kamaru, a wasu da lokacin da na je ƙauye. To shi ne sai aka haɗa babban taro na Hausa Fulani na maganan haɗin kai na gargajiya. Shi ne sai ana kai bayan shekara 5 da wuce. Nan muna da babban limamin garin Yaoundé, wato Sheikh Muhammad Sani. Kuma da farko wannan babban liman kenan.
Shi ne wanda ya je Najeriya.
Wannan kuma Abdullahi Sadu shi ne kafa tashar Hausa Bakwai, talabijin Hausa Bakwai. Wanda yana yawan zuwa koyaushe Najeriya.
Haɗin nan ma da ni aka yi wata guda ne a Kano. A Kano. Duk wani shirye-shiryen ku mun nuna duka kai tsaye. Kuma akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wani lokacin ya zo ya bani ku muka yi hira a waya. Yawwa, kan cewa za ku zo Laraba da Alhamis, kuma lokacin da tashi domin zan je wata ƙasa.
Kuma shi ne mataimakin liman. Kuma Abdulkadir, abin nan ne ya yi kuma da
Ina haka shi da ake masu aiki.
Masu aiki. An tura shi shi ne kuma sakatare na farko na Kwamfuta China. Wannan na tafi. Barkan ku da zuwa. Kuma liman National Party na majalisar koli.
Jam'iyyar
Jam'iyyar.
Vous avez le billet de passeport ou... Tout le monde a le passeport déjà.
Formalité de bagage. Bagage.
Le bagage. Aka ce ba su da bagage. Aka ce ba su da hotoci ba.
Hotuna, akwatuna, akwatuna.
Hotuna ƙasa.
Gashi nan.
Ɗan zauna kaɗan.
Wanda kuke gani haka yanzu, ita mai kula da shigar baƙi, wato ƙasar Kamaru kenan, tana maida musu da passport ɗinsu, wanda Honorable Ali Bashir zai mayar da musu a hannunsu. Kun ga wannan shine wato dangantaka mai ƙarfi tsakanin ƙasar Kamaru da ainihin wato Najeriya. Yanzu ana ainihin wato ɗaukan foto domin wannan ziyarar zai shiga kuma za ta shiga tarihi a ƙasar Kamaru. Yawwa.
A nan matsa ba. Hajiya, ja ba. Hajiya.
Bari mu ɗauka.
Ko gwamna zai ce wani ɗan wani abu? Wanda ainihin tawagoginsa suke jiransa, musamman ma magoya baya, wato masoya a jam'iyyar NNPP, wato Kwankwasiyya kenan. Wanda kuke ganin su yanzu hakan nan suka yi tururuwa domin karɓar wato jagora shugabansu a wannan ƙasa mai albarka, a ƙasar Kamaru.
Hankali, ku dinga hankali.
Kuna gani muna airport ɗin, wato na Yaoundé Nsimalen.
Ok, to sa nan.